Kun san za ku iya samun kuɗi ta hanyar karanta littafi a wayoyinku? Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da wata hanya wacce za ta ba ku damar samun kuɗi a wayoyinku ta hanyar karanta littafi. Kamar yadda aka sani, samun kuɗi da wayoyi ba sabuwar hanya ba ce, abu ne da aka jima ana yi, sai dai har yanzu akwai waɗanda ba su samu sani akan yadda suna fara samun kuɗaɗe da wayoyinsu ba. Akwai hanyoyi mabambanta kuma akwai hanyoyi masu yawa waɗanda ake samun kuɗaɗe. Wasu wayarsu ta zame musu hanyoyin samun, ko in ce silar samun kuɗaɗensu, wanda a yanzu abin da aka fi mai da hankali a kansa kenan, kama daga irin su mining da kuma application da suke ba da damar samun kuɗi, wasu ta hanyar yin game, wasu kuma ta hanyar karanta littafi. Da wannan bidiyo zan nuna muku application wanda zai ba ku damar samun kuɗi idan kuna karanta littafi a cikinsa. Kafin na nuna muku yadda za a yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ka yi like na wannan bidiyo, kuma a share ɗinsa domin wasu su amfana. Da farko, kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Idan aka ce description, shine kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, to kan sunan bidiyon za ku danna. Amma za ku fara danna like na bidiyon, sannan sai ku danna kan sunan bidiyon da kuke ga. Bayan kun danna, za ku ga ya kawo muku nan a rubuta ga link ɗin. To wannan shine link ɗin, za ku danna kansa. Da zarar kun danna, za ku ga ya kawo ku wannan wuri kamar haka. To abin da za ku yi, sai ku danna download now, sai ku danna shi kamar haka. Bacin kun danna, daga nan zai kai ku Play Store wanda za ku yi downloading ɗinsa. Sunan application gashi nan, Nobel. Bayan kun yi downloading ɗinsa, sai ku yi open ɗinsa. Da zarar kun yi open kamar haka, to sai ku jira. Wannan application shine karo na kusan biyu da ina yin bayani a kansa, kuma application ne da ake samun kuɗi da shi, shi yasa na ƙara kawo shi a karo na biyu. Duba da wasu ba su kalli bidiyo na farko ba ko ba su fahimci yadda ake amfani da shi ba, shi yasa yanzu na sake kawowa domin waɗanda ba su yi ba yanzu su mai da hankali su yi, waɗanda kuma suke yi su ci gaba da yi, za su samu insha Allah. To bayan ya kawo maka, sai ka yi allow ɗinsa kamar haka. Daga nan ka danna agree. Bayan ka danna, sai ka maka zaɓi yare, sai ka zaɓa. To idan ya kawo maka wajen ka yi rijista, sai ka yi rijista. Idan bai kawo maka ba, kar ka damu, za ka iya danna wannan wuri domin ka yi. Idan haka nan ma bai yi ba, to dai ba matsala, sai ka danna wurin da aka rubuta me nan kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna, zai kawo maka wajen login ko sign up, sai ka danna wurin. Daga nan zai baka dama ka yi rijista. Za ka iya da Facebook, za ka iya da Gmail, amma abin da ya fi sauƙi ka yi da Gmail ɗinka. Idan da Gmail naka aka yi, sai ka danna nan. Bayan ka danna, daga nan zai kawo maka jerin Gmail ɗinka, sai ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka yi rijista da shi. Bayan ka zaɓi Gmail ɗin, daga nan zai buɗe maka cikinsa. To nan take za ka ga sun baka kyautar point wanda ya kai kimanin guda 30,000, wanda wannan point ɗin shine ake tarawa, shi zai kai wani mataki wanda za su baka shi a matsayin kuɗi. To hanyoyin da ake samun point ɗin a ciki suna da yawa. Akwai hanyoyin da za ka shiga, wani game za ka yi, wani kuma za ka yi inviting. Amma hanyar da ta fi kowacce shine ka yi inviting. Idan za ka inviting ɗin, za ka danna nan inda aka rubuta invite ne. Bayan ka danna, daga nan za su baka dama ka kwafi code ɗinka, sai ka je ka danna, ko ka kwafi link ɗinka sai ka tura. Idan wani ya yi rijista, za su baka point wajen 180,000. So amma abin da ya fi yanzu, idan za ka karanta littafin, idan da iya littafin kake so ka tara, to za ka zo nan ne. Idan ka zo home ɗin nan, sai ka duba ga littattafai nan kala kala da kuke gani, ga su nan daban daban, sai ka duba wanda ya yi maka. Da zarar ka danna kansa, zai buɗe, zai baka damar karanta. Kana karanta suna baka point. Wannan point ɗin idan yana taruwa shine kuɗin naka. Sannan bayan hanyar karanta littafi, kamar yadda kuke ga, akwai waɗannan abubuwan da za ku ga sun fito akan screen, kamar da wannan, da wannan, da wannan, da wannan. To duka idan kuka danna su, kowanne za su ɗan nuna muku talla ne. Bayan kun kalli tallan, daga nan sai kawai ku ga sun baku point ɗin, wanda point naku idan yana taruwa za ku na ganin adadinsa. So bayan haka, idan kuka danna dai wajen inviting ɗin, akwai wani waje daga nan wanda shi ma kullum suna badawa. Kun ga wannan shine abin da za su baka idan ka yi inviting, wannan adadin kenan shine abin da za su baka. So idan ka duba nan inda aka rubuta offer nan wurin, to a nan shi ma ga nan kowace rana suna bada wannan point ɗin. Misali, day one za su baka wannan, day two za su baka wannan, haka har day seven. Daga nan sai wani kwanan idan ya sake zuwa, nan ma sai ka yi. Idan za ka duba point ɗin da ka tara, za ka danna nan inda aka rubuta me. Bayan ka danna nan, za ka ga point ɗin naka nan kusan miliyan wani abin aka tara. Sannan ga nan inda aka rubuta redeem, idan za ka cire shi kenan, sai ka danna. So amma dole sai ka kai adadin kamar kimanin $4 sannan za ka iya withdraw a cikin shi wannan application.
Da haka bayan ka shiga, sai ka jira, daga nan za ka gani.
Hey, come and take a look.
Amma sai dai ku yi haƙuri da amfani da application domin yana da talloli a cikinsa. Saboda wannan tallolin da kuke gani, idan kuka danna su baku, to su ma wannan tallolin su ne ake ba su, ko kuma idan kuka yi amfani da su, su kuma su biya ku. Saboda haka dole ne ya kasance da talla a cikin application ɗin. Bayan ka tara, idan ka tara $4 misali, in za ka yi withdraw, to nan za ka danna sai ka yi withdraw, sai su turo ma shi a matsayin kati. Wato wannan wajen top up kenan, $10 ga adadin katin nan, $30 duka dai gashi nan. So idan kuma so kake zuwa matsayin USDT, wato zuwa matsayin kuɗi, za ka danna nan da aka rubuta USDT ne, sai ka danna wurin. Bayan ka danna, to gashi nan, amma shi USDT dole sai ya zo daga $30 abin da ya sama, sannan za ka iya cire shi da USDT. To wannan ita ce dai hanyar da za ku samu kuɗi da wannan application ta hanyar karanta littafi a cikinsa da kuma buga game da kuma kallon talloli. Saboda haka idan kana da sha'awar yi, to sai ka duba link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan ka je ka yi, domin kuwa kullum za ka na iya shiga kana yi. Ba wani abun wannan ba ne, za ka na iya shiga domin kana yi, saboda ba kuɗi za ka sa ba, kawai kyauta ne kamar yadda ake su mining da sauransu. To shi ma nan za ka na iya yi, idan ka tara ka kai wani adadi, to za ka iya cire kuɗinka. To da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a.